الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياه نعبد وإياه نستعين إله الأولين والآخرين خالق السماوات والأرضين وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya azurta mu da aron rayuwa har zuwa wannan lokaci. Muna roƙon shi subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadu da muke yi, sannan kuma ya sa makomarmu aljanna. Ya ku ‘yan uwa, ayoyi da dama Allah mai girma da ɗaukaka ya yi magana kan ɗaya daga cikin matsaloli da ‘yan adam suke fuskanta tsakaninsu da mahalicinsu da kuma tsakaninsu da ‘yan uwansu mutane wajen zamantakewa. Manzo sallallahu alaihi wasallam, la'akari da waɗannan ayoyi, sai shi ma ya karantar da hadisai masu ɗimbin yawa waɗanda suke magana kan wannan matsalar, domin matsala ce wacce ba yaro ba, ba babba ba, ba ɗan kasuwa ba, ba ma'aikacin gwamnati ba, ba mata ba, ba miji ba, kowa, hatta malamai da ɗalibai da jahilai ma, kowa yana faɗawa cikin wannan matsala. Matsala ce wacce manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana har ya yi tsokaci ga wani sahabin shi dangane da ita wannan matsalan, har sahabin yake cewa, shin ashe za a kama mu a bisa laifi da muke aikatawa sanadiyar wannan abin? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, mahaifiyarka ta rasa ka, shin dama baka san da haka ba? Wani sahabin ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka bani shawara, ka mun wasici na wata magana ko kuma na wani aiki da zan yi wanda zai kasance ba zan sake bukatan wani ya karantar da ni wani abu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi abubuwa guda biyu. Sai daga ƙarshe sahabin yake ce, ya Rasulallah, to ina so ka faɗa min abin da yake da matuƙar haɗari. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya fitar da shi wannan abin da muke so mu yi magana a kai. Ya ku ‘yan uwa, Allah mai girma da ɗaukaka a cikin suratul Qaf yake ce mana, walaƙad khalaqnal insan. Lallai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa kuma lallai ne haƙiƙa mun halicci mutum. Wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, sannan kuma mun san abin da ransa take masa waswasi da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah yake cewa kuma mu ne mafi kusanta zuwa gare shi fiye da lakar shi. Sai Allah yake cewa idh yatalaqqal mutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id. A lokacin da masu haɗuwa biyu suke haɗuwa daga damar shi da kuma hagun shi, akwai waɗanda suke zaune mala'iku. Sai yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Babu wani lafazi da zai furta face a tare da shi akwai halartacce kuma mai tsaro wanda yake tsari duk abin da ya faɗa. Allah mai girma da ɗaukaka a cikin suratul Isra'i kuma yake ce mana, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Duk wani ɗan adam da kake gani akwai abin da aka sa mishi a cikin wuyar shi. Wa nukhriju lahu yawmal qiyama. Ranan tashin alƙiyama za a fitar mishi da wannan abin. Me zai faru bayan an fitar mishi? Wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Sai a hannun ta mishi littafi a baje ya gani. Me Allah zai ce mishi? Iqra kitabak, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau ɗin nan ka ishi kanka ka zama mai hisabi wa kanka. La ilaha illallah. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa babu adalci da ya kai wannan irin adalcin. Allah mai girma da ɗaukaka zai baka littafinka ya ce ka wa kanka hisabi. Idan ka san ka aikata aikin kyau, aikin kirki, ba za ka ji wani ɗarɗar ba. In ka san ka aikata aikin banza, kai aka ce ka wa kanka hisabi, ba wani ba. Wannan shine makura na adalci. Allah maɗaukin sarki yake cewa to sai a bashi littafin a ce ka ishi kanka a matsayin mai hisabi. A wani wajen Allah maɗaukin sarki yake ce mana, alam naj'al lahu ainain, shin daga cikin ni'imomi da muka wa ɗan adam ba mu bashi idanu guda biyu ba ne? Wa lisanan, da harshe, wa shafatain, da kuma labba guda biyu. Allah yana tunasar da mu bisa waɗannan manya-manyan ni'imomin. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya yi magana kan shi a cikin Alƙur'ani, ya ku ‘yan uwa, mu gane abu ne mai matuƙar muhimmanci, abu ne wanda ya kamata mu hankalci abin, abu ne wanda ya kamata a ce mun ba shi kiyayewa Kiyayewa na ranmu, yadda muke kiyaye ranmu haka ya kamata mu kiyaye abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani. Ya ku ‘yan uwa, akwai wani magabaci da yake cewa ɗan adam abin tausayi ne kuma abin haushi ne, domin duk lokacin da zai saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki ya bari zuciyar shi ta rinjaye shi ne, sannan kuma ya ba wa shaiɗan kafa ya cutar da shi. Duk da shaiɗan ya sanar da kai cewa shi maƙi ne a gare ka, Allah mai girma da ɗaukaka kuma ya sanar da kai. Ya ce abin takaicin shi ne duk lokacin da za ka saɓa wa Allah sai ka ga ka yi amfani da gaɓa wanda Allah maɗaukin sarki ya azurta ka da shi. Bari in ba da ƙaramin misali, idan ɓarawo zai yi sata sai ya tsaya ya yi nazarin ina zai je. Wannan nazari da zai yi tunani yake amfani da. Tunanin nan da yake amfani da akwai waɗanda suke su kuma mahaukata ne, ba su da wannan tunanin. Shin bai tunanin cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya bashi wannan tunanin ya hana wani? Kaga ya yi amfani da ni'imar Allah wajen saɓa wa Allah. Sannan sai ya yi jinkiri ya jira har lokacin da dare zai yi. Wannan jiran da ya yin, a lokacin da yake jiran Allah ya ɗauki rayukan waɗansu, shi ba a ɗauki nashi ran ba. Don haka Allah ya ba shi damar lokaci. Ya yi amfani da ni'imar lokaci wajen ƙoƙarin saɓa wa Allah. Idan dare ya yi sai ya tashi ya fita, ya yi amfani da ƙafafun shi, ya yi amfani da idanun shi, ya je ya yi amfani da hannun shi wajen satan abin da zai sata, sannan ya gudu. Ya ku ‘yan uwa, ni'imomin Allah mai girma da ɗaukaka ba su da iyaka. Shi yasa Allah yake ce mana wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ka tsaya ƙididdige ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, wallahi ba za ka iya ba. La tuhsuha, ba za ka taɓa iyawa ba. To a lokacin da shi wannan ɓarawon zai yi sata, ya yi amfani da ni'imar hankali, ya yi amfani da ni'imar ido, ya yi amfani da ni'imar ƙafa, ya yi amfani da ni'imar hannu, ya yi amfani da ni'imar dama na lokaci da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Ya ku ‘yan uwa, sai wannan magabacin yake cewa to shi ɗan adam duk ya saɓa wa Allah yana manta cewa Allahn da ya ni'imta shi da waɗannan ni'imomin yana da ikon zare ni'imomin nan a lokacin da yake ƙoƙarin saɓa mishi. Amma sai Allah ya bar shi. Menene dalili? Saboda Allah ya ba shi dama ne. Ni da kai da muke zaune a nan, Allah kaɗai ya san irin laifuffukan da muka aikata yau. Ba a maganan jiya, ba a maganan kwanaki da suka wuce. Ina maganan daga safiya wayewar gari zuwa yanzu. Allah kaɗai ya san irin laifuffuka da muka yi. Daga cikin laifuffukan waɗanda suka fi kowanne haɗari daga cikinsu babu kamar na harshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama ya ambata mana irin illa da harshe ke da shi. Yake ce mana man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, hadisin da kusan kowa ya haddace a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana yu'minu billahi, duk wanda yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da kuma ranan ƙarshe. Idan har ka yi imani da Allah da ranan ƙarshe, to ka saurari abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa. Yake cewa abu na farko da ya faɗa a cikin hadisin, dan gaba uku hadisin ke da. Ruwayoyin sun zo daban-daban amma kusan dukkaninsu gaɓoɓi uku ne. A kowace gaba in ba ɗaya ko biyu ba, ba ka gani face Annabi ya fara da wannan gaɓar mai muhimmanci. Yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, falyaqul khairan, abin da ya dace da shi shine ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko kuma ya kama bakin shi ya shiru. Ka faɗi alkhairi, abin nufi harshenka kada ya furta maganan da kai ka san ba alkhairi ba ne. Idan har abin da zai fita bakinka, abin da harshenka zai furta abu ne ba alkhairi ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya kama bakin shi ya shiru. Wata rana akwai wani sahabi da ake cewa Mu'adh, Mu'adh ibn Jabal, ɗaya ne daga cikin manya-manyan sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake cewa in kana neman wanda ke da ilimin halal da haram a cikin al'umman nan, to dukkaninsu suna bayan Mu'adh ɗan Jabal. Mu'adh ɗan Jabal yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina so ka bani shawara na abin da zai nesantar da ni daga jahannama ya kuma kusantar da ni zuwa ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mishi abubuwan da ya cancanta yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fitar da haccen shi, ya ce kuf alaika hada, to wallahi ka kiyaye wannan. Sai Mu'adh ɗan Jabal yake ce Ya Rasulallah, shin za a kama mu a bisa abin da harasanmu suke faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mishi, thakilatka ummuka ya Mu'az, mahaifiyarka ta rasa ka ya kai Mu'az. Ba zagi ba ne, a Hausance za mu ji kalmar kamar zagi, amma kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, haba Mu'az, kai da na yi tunanin cewa za ka fahimta. Kusan abin da mahaifiyarka ta rasa ka yake nufi kenan idan ka ji Balarabe ya faɗi haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mahaifiyarka ta rasa ka ya kai Mu'az, shin baka san mafi yawan waɗanda za su shiga wuta da za a ja su akan hancinsu dalilin da zai sa hakan ta faru da su harasansu ba ne? An samu wani sahabi da ake cewa Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi radiyallahu an, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi ya mishi wasici na waɗansu kalamai wanda ba zai ji a bakin kowa ba sai shi sallallahu alaihi wasallam. Abin nufi, kamun wasiya da waɗansu kalmomin da ko da ban sake ganin ka ba sun ishe ni. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ce Ubangijinka shine Allah, sannan ka tabbatu ko ka daidaita akan gaskiya. Sai yake ce ina so ka faɗa min abin da yake da matuƙar haɗari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaro harshen shi ya ce gashi nan, wannan ya fi komi haɗari. Dalilin da ya sa harshe yake da matuƙar haɗari shine za ka ga mutum ya kasance yana sallah, yana sallan dare, yana azumin nafila, duk Litini, duk Alhamis yana azumi, wajen zakka yana bayarwa, wajen sadaka ba a barin shi a baya, sahun farko yake zama a masallaci, mu'amalar shi da mutane mu'amala ce mai kyau, amma bakin shi idan ba ya mata linzami ba ne, to lallai ba ta faɗan abu face abin da yake faɗan nan za ku ga akwai laifuffuka a ciki. Duk ilimin shi kuwa, duk tsantsenin shi, duk ibadar shi, idan ba ya kama harshen shi ya kiyaye ta ba ne, to za ka ga cewa bakin tana fitar da maganganu waɗanda suke za su zama sanadiyar halakar shi a nan duniya da kuma lahira. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a hadisi, wane ne hadisin Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi yake cewa wane ne zai bani aminci na abin da ke tsakanin labban shi guda biyu da kuma abin da ke tsakanin ƙafafun shi guda biyu, ni kuma zan mishi lamuni. Idan ya min lamunin waɗannan abubuwa biyun, abin da ke tsakanin labban shi harshe kenan, da abin da ke tsakanin ƙafafun shi guda biyu al'auran shi kenan. Ya ce duk wanda ya min lamunin waɗannan abubuwa biyun, ni ko na mishi lamunin aljanna. Muna ƙoƙari muna kiyaye al'auranmu, ba mu zinace-zinace. In ma mutum yana yi, ya san kuskure yake yi, yana neman gafaran Allah maɗaukin sarki, duk da cewa bai dace ya yin ba. Amma harasanmu gaskiya linzamin da muke musu, ba mu musu linzami wanda ya cancanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Imamul Bukhari, yake cewa ɗan adam zai furta kalma, baya tunanin kalmar tana da wani kima a wajen Allah maɗaukin sarki, amma sanadiyar wannan kalmar sai a ja shi akan hancin shi zuwa jahannama. Ya ku ‘yan uwa, malamai masu hikima suna faɗa mana, idan ka duba halittar ɗan adam, ka duba suran shi, za ka ga Allah ya azurta shi da kunnuwa guda biyu, za ka ga Allah ya azurta shi da idanu guda biyu, za ka ga Allah ya azurta shi da laɓɓa guda biyu, sannan za ka ga Allah ya azurta shi da haƙwara na sama da na ƙasa, so guda biyu su ma. Amma harshe sai Allah ya ba shi guda ɗaya. Suka ce menene dalili? Allah yana da hikima cikin abubuwan da yake. Daga cikin dalilan da Allah maɗaukin sarki ya mana biyu biyu biyu, amma harshe ya yi guda ɗaya, suka ce malaman hikima, Allah yana so mu yi saurare da kyau, mu yi kallo da kyau, sannan mu kiyaye laɓɓanmu da kyau, sannan mu toshe harshen da haƙwaranmu da kyau kafin mu yi magana. Duk maganar da za ka yi, ka tsaya ka saurara da kyau, ka yi nazari da idanunka da kyau, ka yi tunanin abin da za ka faɗa kafin ka buɗe bakin. Shi yasa Abdullahi ɗan Mas'ud, ɗaya daga cikin jigajigan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin mutane na farko-farko da suka fara musulunta, yake cewa idan akwai abin da ya cancanta a rufe shi a cikin firzina na har abada na dindindin, shine harshe.
Harshen kuma malamai suka yi bayani suka ce harshen wanda baya fitar da alkhairi face sharri. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, in tambayi kaina, maganganu da na yi yau zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. Maganganu na kurakurai da na yi zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. Maganganu na alkhairi da na yi zan iya ƙididdige su? Ba lallai ba ne. To wannan shi yake nuna mana cewa harshenmu abu ne da ya kamata mu mashi linzami idan za mu yi amfani da shi, kada mu kuskura mu yi amfani da shi face ta inda yake alkhairi. Shi yasa malamai kamar Ibn al-Qayyim yake magana a cikin littafin shi Jawabul Kafi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Sai yake cewa maganganu sun kasu kashi biyu ne. Kashi na farko shine alkhairi, kashi na biyu kuma shine sharri. To kafin ka yi magana, ka yi nazarin me za ka furta. Alkhairi ne, to ka buɗi bakin ka yi magana. Sharri ne, to ka kame bakin ka yi shiru. Daga cikin ni'ima da Allah ya yi wa wannan al'ummar akwai ayan ƙarshe na kusan Suratul Baqara, ayoyin ƙarshe, amanar rasul. Daga cikin addu'an da muke shine rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana rabbana wa la tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Wannan abin da muke roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu sannan ya yafe mana kurakurai, sannan kuma kada ya riƙe mu da laifuffukan mu da muka yi akan kuskure da kuma na rashin sani da kuma irin kamu da ya yi waɗanda suka zo gabaninmu. Malaman tafsiri suke magana suke cewa tunani idan mutum ya yi a baya ba tare da ya yi aikin ba, idan ya yi tunani kaɗai, Allah yana iya kama shi a bisa tunanin nashi. Amma mu sai Allah maɗaukin sarki ya mana rangwame. Duk abin da ya zo maka in ka san sharri ne, ka kame bakinka ka yi shiru, ka kame hannunka daga cutar da mutane. Ya ku ‘yan uwa, mu gane Allah mai girma da ɗaukaka gaba ɗaya ayyuka na ibada da muke yi, rayuwa da muke yi, haƙoƙai guda biyu ne. Haƙƙin farko shine haƙƙin Allah mai girma da ɗaukaka. Haƙƙi na biyu kuma haƙƙin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta da muke zamantakewa tare da su. Haƙƙin Allah su ne salloli da muke yi, azumi da muke yi, na filfilu, ayyukan alkhairi da muke yi tsakaninmu da Allah na ibada. Haƙƙin sauran halittu kuma ya ƙunshi zamantakewa da muke da su. Hatta dabba, idan ka buɗi baki ka zagi dabban, yana iya zama sanadiyar da Allah maɗaukin sarki zai kama ka. Allah maɗaukin sarki yake cewa wa laqad khalaqnal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ya ce abin da zuciyar shi, abin da ran shi ke mishi waswasi, to wallahi mun sani. Yanzu kana nan kana kallo na, kana saurare na, kana tunani, kana ƙoƙarin fahimtar abin da na faɗa. A cikin zuciyarka kake wannan, amma Allah ya fi ka sanin abin da kake tunani. To ballantana ka furta. Shi yasa Allah yake cewa ma yalfizu min qawlin, babu wani abu da mutum zai furta face ladaihi raqibun atid, akwai wanda ke tsaro, wanda yake yana haddace duk abin da ka faɗa kuma yana kiyayewa wajen rubutawa. Don haka ni da kai duk muna da yaƙini cewa akwai mala'iku tare da mu, kuma waɗannan mala'ikun aikinsu shine su rubuta duk abin da muka aikata. Kuma kada mu manta, na karanta ayan cikin Suratul Isra da Allah maɗaukin sarki yake cewa an saka mana wani abu a nan wanda ke ɗaukan duk abin da muke aikatawa, na magana ne, na aiki ne, duk abin yana ɗauka. Shi yasa Allah ya ce ranar gobe kiyama za a bijiro maka da littafin naka, a baka kawa kanka hisabi. Ya kai ɗan uwa, ya ke ‘yar uwa, ga tambayan da bani buƙatar ansa, ina so ka ba wa kanka ansa ne. In ka je gida, in mun tashi nan, tambayi kanka, lafuzza da ka furta yau, lafuzza da kika furta yau, idan zaki wa kanki hisabi, idan zaka wa kanka hisabi, ina zaka kai kanka? Aljanna ko wutar Allah? To duk magana da zaka yi, duk magana da zaki yi, ki tambayi kanki, ka tambayi kanka, ina maganar nan za ta kai ni? Tunda Ibn al-Qayyim ya bayyana mana, ya fassara mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen gaya mana maganganu iri biyu ne.
Alkhairi ne ko sharri? Alkhairi kuma mun san makomar alkhairi, sharri ma mun san makomar sharri. To tambayi kanka, ki tambayi kanki, magana da zan yi, magana da na yi, idan aka ce in wa kaina hisabi, in sa kaina inda ya dace, ina zan sa kaina? Ina za ka sa kanka? Ina za ki sa kanki? Ina za mu sa kawunanmu? Ya ku ‘yan uwa, harshe da muke gani yana da laifuffuka da yawa da yake aikatawa. Daga cikin manya-manyan laifuffukan shine kalamai na shirka, maganganu wanda idan mutum ya furta su shirka ya furta. Misali masu kamanta Allah Maɗaukakin sarki da halittun shi, misali masu cewa Allah yana da ɗa, misali masu kiran waɗansu abun bauta a matsayin su suke bautawa. Wannan shirka ne. Amfani da harshe wajen yin haka yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka. Daga cikin laifuffukan harshe, ya ku ‘yan uwa, akwai ƙarya. Ƙarya ɗaya ne daga cikin alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka wanda Allah Maɗaukakin sarki baya so, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ma aka mishi tambaya, ake ce mishi shin mumini yana ƙarya? Ya ce mumini baya ƙarya. To ya kai ɗan uwa, yake ‘yar uwa, idan ina ƙarya, idan muna ƙarya, to mu gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mu da rashin imani. Rashin imanin a nan ba wai na fita musulunci ba ne. Rashin imanin a nan yana nuna cewa lallai ba mu kai matsayin da ya kamata a ce mun kai ba, wanda har yana iya sa ba lallai ba ne mu samu aljanna. Daga cikin laifuffukan harshe, ya ku ‘yan uwa, akwai gulma. Akwai gulma. Daga cikin laifuffukan harshe, ya ku ‘yan uwa, akwai annamimanci, haɗa wani da wani, haɗa wuri. Muku na Hausawa suka ce haɗa kashi. Ka je wurin wane ka faɗa mishi magana akan wane, sai ka koma wurin wancan ɗin ka faɗa mishi magana akan shi wanda ka fara wa magana. Domin me? Domin ka haɗa wuri. Wannan shi ake kira annamimanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar kuma a hadisi cewa annamimi babu shi babu aljanna. Daga cikin laifuffukan harshe, ya ku ‘yan uwa, akwai ƙazafi. Mutum bai yi abu ba, ka je ka ce ya yi. Akwai bambancin shi da gulma. Wai menene giba, menene gulma? Annabi ya ce shine ka faɗi waɗansu maganganu dangane da ɗan uwanka wanda idan ya ji ba zai ji daɗi ba. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, yana iya yiwuwa kuma fa ya siffantu da wannan maganganun da na faɗan. Annabi ya ce to ai wannan shine haƙiƙanin giba. Idan kuma kai ƙarya, wannan ita ce ƙazafi. Ka laƙa mishi abin da ba shi ne ba. To wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan laifuffuka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wa matar shi na Aisha radiyallahu anha ƙazafi akan abin da bata yi ba, har Allah ya saukar da ayoyi yake tuhumar waɗanda suka yi wannan abin. To duk abin da Allah maɗaukin sarki zai saukar da aya yana tuhumar wanda ya yi, mu gane cewa ba ƙaramin laifi ba ne. To yana daga cikin illa da kuma laifi da harshe ke aikatawa. Daga cikin laifuffuka na harshe, ya ku uwa, akwai abin da ba mu ɗauke shi a matsayin wani abu ba, shine barkwanci. Barkwancin kuma amma ƙara haɗawa da ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙarya. Yake faɗa mana, ko da zan faɗa muku abin da za ku yi dariya a kan shi, abin da zan faɗan gaskiya ne. Amma mu barkwancin da muke yau, shin gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne, kawai mu ba mutane dariya. Daga cikin laifuffukan harshe akwai zagi. Ka zagi ɗan uwanka, wanda ba mu ɗauki zagi a matsayin komi ba. Abu na faruwa za ka ji mutum ya danƙara wa mutum zagi, wanda ba ma za ka iya faɗan shi a kan mimbari ba. Akwai zagin da na ji, wallahi wanda ya yi zagin ni na ji mishi kunya kamar in nitse a ƙasa. Ba mu ɗauke shi a matsayin komi ba, amma wallahi laifi ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ƙarara ya nuna mana cewa zagi babban laifi ne. Daga cikin laifuffukan harshe, ya ku ‘yan uwa, akwai maganganu waɗanda ba su da amfani. Tunda Ibn al-Qayyim ya fassara mana hadisi yake cewa Annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, magana ko ta zama maganar daidai ko kuma ta zama maganar kuskure. To idan kai magana ka tambayi kanka ina za ka ajiye, wurin daidai ko wurin kuskure.
Idan baya wurin daidai, to ina za ka sa shi, ya kai ɗan uwa? Saboda haka ka kama bakinka, duk abin da za ka faɗa ka tabbatar za ka iya kare kanka a gaban Allah mai girma da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwa, idan na tsawaita, illolin harshe suna da matuƙar yawa, amma ya ishe ku mu rufe da hadisin da muka fara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Abubuwa masu muhimmanci. Imani da Allah, wannan shine ginshiƙin addininmu. Imani da ranar lahira, wannan shine sakamako ko kuma inda za mu samu sakamako da muka ɗaura ibadu da muka yi akan ginshiƙin addininmu. Annabi ya ce to in ka yi imani da Allah a matsayin mahaliccinka, tushenka, ginshiƙin ibadarka da addininka, ka kuma yi imani bayan ka mutu za a tada ka a ranar ƙarshe, za a kuma baka sakamako a bisa abin da ka aikata a duniya. To daga cikin manya-manyan abubuwan da ya dace a gare ka a matsayinka na musulmi, Annabi ya ce falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi abin da yake alkhairi ko kuma ka kama bakinka kai shiru. Zan rufe da magana da wani malami mai hikima ya faɗa. Yake cewa magana kafin ka yi ta kai kake mallakarta, amma bayan ka yi ta ita take mallakarka. Domin duk abin da ka faɗa kana da sakayya, kana da sakamako a nan duniya ko kuma a lahira. Sai ka tambayi kanka wani irin sakamako kake so a duniyarka kuma musamman a lahirarka. Duk abin da ka faɗa za ka iya kare kanka a gaban Allah mai girma da ɗaukaka ko ba za ka iya ba. In za ka iya, to hani allaka, ina maka albishir da kuma bisharan cewa ka tsira. Idan kuma ba za ka iya ba, ya kai ɗan uwa, Allah ya baka dama na rayuwa. Za ka iya ce Allah na tuba, Allah ina neman yafiyarka a bisa kurakurai da na yi a baya, tunda na gane cewa maganganu da na yi ma suna iya zama sanadiyar halakata ranar lahira. Ya Allah na tuba, ka gafarta min, daga yau kuma zan yi ƙoƙari in kame bakina, ba zan furta ba face alkhairi. Duk da cewa ɗan adam na kuskure, in na yi, ya Allah ina roƙon ka gafarta min sannan kuma ka kare ni. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.